من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yini na 22 na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya daidai da 17 ga watan 6 2017 miladiya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi mai albarka. Muna gode masa bisa ga lafiya da imani da kuma ƙarfin gwiwa da ya ba mu a bisa ayyuka na alkhairi. Allah ya sa mu yi dan shi, Allah kuma ya karɓa, Allah kuma ya yafe mana kurakuranmu. Muna gode ma Allah bisa ga wannan ni'ima ta ruwa da muka yi ne cikin wannan ni'ima. Allah ya ba mu damuna mai amfani, Allah ya ba mu damuna mai albarka. A jiya mun tsaya akan aya ta 112 a cikin suratul Ali Imran. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Za mu tashi insha Allah wa kan ta 113 a cikin wannan sura mai albarka. Kafin nan, kaɗan daga cikin tambayoyi. Mai tambaya na farko yake cewa me ake nufi da hablullahi illa bi hablin min Allah wa hablin min nas? Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya fassara wannan da cewa ahdu min Allah wa ahdu min nas, alƙawari daga wajen Allah da kuma alƙawari daga wajen mutane. Wato Yahudawa, Allah ya saukar musu da kaskanci da kuma wulaƙanci, ba za su kushe cikinsa ba sai in sun dawo sun riƙe alƙawarin Allah da ke tsakaninsu da shi, shine musulunci, sun musulunta sai su samu yanci, ko kuma su riƙe alƙawari na amana na zamantakewarsu da musulmai cewa za su riƙa ba da jizya, ba za su cuta ba, sai su zauna kuma duk da yake akwai kaskancin amma da ɗan sauƙi, tunda sun samu raguwar abin nan, sun samu raguwa akan kaskanci, sai fa hablum min Allah da hablum min nas. Wannan yake cewa shin zan iya sanya wa ɗana suna Isa kuma na kira shi da suna na Almasihu? Sunan Almasih, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutane guda biyu waɗanda suka shahara da wannan suna. Malamai sun yi bayani mai faɗi akan me ma'anar Almasihu. Sun yi zancen da baya kasa ɗaiɗai har guda 50 na ma'anar da ake cin Almasihu. Amma a ƙarshe sun kai matuƙar cewa Almasihu yana gaskatuwa akan mutane guda biyu: akwai na gaskiya, akwai kuma na ƙarya na ɓata. Almasihu na gaskiya shi ne Isa ɗan Maryam alaihi salam, domin shi ne Almasihu na shari'a. An ce masa Almasihu domin yana shafa da hannunsa mai albarka da yardar Allah, sai marasa lafiya su samu waraka. Da makaho da kuturu idan ya shafe su da hannunsa ko kuma shafa da mamaci, sai ya dawo bisa rayuwa da yardar Allah. Kaga shi Almasihu ne na albarka, Almasihu ne na shari'a, Almasihu ne kuma na gaskiya. Akwai Almasihu na ƙarya wanda yake shine ad-dajjal, wa min sharri fitnatil masih ad-dajjal, wanda zai bayyana a ƙarshen zamani, Allah Ubangiji ya tsare mu. Shi kuma na ƙarya ne domin zai fitini mutane da abin da aka bashi na jarabawa ta hanyar yadda yake wato saukar da ruwan sama.
Kuma raya ƙasa bayan ta mutu, bayan ta bushe da tsirrai da sauran abubuwa waɗanda za su bayyana a hannunsa waɗanda sun saba ma al'ada. Da haka zai fitini mutane waɗanda ba sa kan gaskiya, waɗanda kuma Allah ya jarabe su, su ɗauke shi a matsayin Ubangiji saboda wasu abubuwa da yake yi waɗanda ba a saba ganin su ba. Wannan shi ne Almasihu na ƙarya wanda yake kuma bisa da tafarkin ɓata. Wasu malamai sun ce an ce mai Almasihu ad-Dajjal domin ido ɗaya ne da shi, idan sa guda ɗaya shafaffe ne, kamar yadda ya tabbata a hadisin Muslim cewa Almasihu Dajjal an shafe masa idan sa guda ɗaya, sannan a tsakanin inda aka shafe an rubuta masa kafiri, wato mai gani. Wannan shine ma'anar Almasihu. Kenan Almasihu yana da dalili da ake sa mutum suna Almasihu. Amma idan mutum yana son ya sanya wa ɗansa suna Isa alaihi salam ko Musa ko kuma wani daga cikin sunayen annabawan Allah zaɓaɓɓu masu albarka, babu laifi ga yin haka nan, aiki ne na alkhairi kuma tafa'ul ne na fatan Allah Ubangiji madaukakin sarki ya sa yaron ya bi tafarkin waɗannan bayan Allah magabata, kamar yadda Hausawa ke cewa suna ne zaɓi. Ana fatan ya bi mai sunan ya kuma bi hanyar da mai sunan ya bi. To amma idan mutum ya sanya wa ɗansa suna Almasihu, da wani dalili? Kaga idan har ya ce ya fi wajen Annabi Isa ne, shi ana cewa Almasihu ne domin yana shafa makaho ya warke, ko kuma yana shafar mamaci ya tashi da rai, ko kuma kuturu ya samu rashin lafiya, ya samu lafiya. Shi kuma kaga ɗan da ba haka ba. Idan kuma ya bar shi Almasihu ne kawai, to kenan Almasihu Dajjal ne kenan yake sai idan da bi kaga ba daidai ba ne mu yi ƙoƙari mu kauce ma ire-iren waɗannan abubuwa. Akwai suna ma na annabi wanda Allah ya aiko shi, ya zaɓe shi, ya ba shi al'umma, ya aiko shi, amma saboda sanin zari'a, toshe kafa kada wani ɓanna ya shiga, mutum ba zai iya sa ma ɗansa suna ba. Annabi Nuhu alaihi salam, kai ka taɓa ganin wanda ake cewa Nuhu? Sunan shi ne. Kazzabat qaumu Lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Lut ala tattaqun. To amma ba a sani saboda yana da kama da wani mummunan aiki wanda idan an sa aka kira mutum da wannan suna zai zama ya aibatu, zai zama akwai illa a ciki. Bana mantawa lokacin rayuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Akwai wani mutum da ya taso musamman tun daga nisa Sokoto, ya zo ya same shi yana tambayar shi akan shin wai Lutu shin suna ne na annabi ko kuwa? Ya ce ƙwarai kuwa, Qur'ani ya tabbatar da haka. To menene dalilin da ba zai yi a samu ƴaƴa suna ba? Gashi ana sa musu Yahaya, Yaqub, Ibrahim, Zakariya, dan me ba za a sa Lutu ba? Yace kar ka sa domin aiki, domin idan ka sa zai bayu ne zuwa wani abin da ba shi ake nufi. To amma mutumin dai sai shi dalilin bai gamsar da shi ba, ya sa ɗansa suna Lutu. In za a kira shi ta ce kai Lutu. Ƙarshe dai ɗan da kansa ya nemi hanyar da zai canza ma kansa suna saboda munin abin da yake ci. Saboda haka mu bi karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen sunaye. Akwai sunaye na musulunci masu kyawu, masu ban sha'awa, masu ma'ana. Allah Ubangiji ya samu dace. Menene hukuncin faɗin amin a lokacin yin sallah azhar ko la'asar da dukkan inda ake sirranta karatu? Idan ana karatun sallah a asirce, ana yin abin da ke da alaƙa da karatun shi ma a asirce. Cewa amin bayan Fatiha, to yadda aka karanta Fatihar a asirce, amin ɗin shi ma a asirce za a yi, in dai a sallah ce ta sirri kamar azhar, kamar la'asar. Idan kuma sallah ce ta bayyanawa kamar magriba ko isha ko asuba, to za a ce amin ɗin a bayyane, domin haka karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar. Bayan addu'a da addu'ar Allah ya ƙara wannan majalisi albarka, wannan yake cewa ya halatta mutum magidanci ya bar gidansa ya je wani wuri ya yi buɗe baki, bayan haka kuma ba zai dawo gidansa ba sai bayan ƙarfe 11 na dare? Wannan zance na ƙarshe shi ya nuna inda ya je buɗe bakin ba wuri ba ne na alheri, domin in dai dan ya je wani wuri ne ya buɗe Bisa ga neman haɗin kai na al'umma, wannan abu ne wanda yake an same shi a cikin ayyukan magabata. Mutum ya nemi bayan Allah su zo su buɗe baki a gidansa don ya samu lada, ya samu albarkar, wannan abu ne mai kyau. Yau a yi a wannan wuri, gobe a yi a wannan wuri. Wanda yake zai nuna cewa musulmai koyaushe a haɗe suke, suna neman alkhairi da albarkar junansu ta hanyar neman lada wajen buɗe ma juna baki a wannan wata mai albarka. To amma lokacin da ya ce ba zai dawo ba sai ƙarfe 11 na dare, sai ya nuna ba wai irin wannan ba ne. Kila irin masu gidan da suke zuwa su zaɓi abin da suke so ne a wuri mai kyau, su bar iyalai cikin halin kakani kayi, wannan kuma bai zama daidai ba, kuskure ne mai girma. Muna roƙon Allah ya shirya da masu irin wannan hali da kuma lura da su cewa iyalin mutum amana ce a wuyansa. Allah zai tambaye shi akan yaya tafiyar da su, menene ya yi wasu, ya ba su haƙƙin su ko bai ba su ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin irin ɗabi'ar sa da ake hakaitowa, ba a taɓa ganin yana cin abinci shi kaɗai ba. Ko dai yana ci da shi da iyalansa, ko yana ci da sahabbansa, ko kuma yana ci da makusantansa. Amma ba zai je ya ci abinci shi kaɗai ba, sai ya nemi abokan ci don neman alkhairi. Babu kuma ma'abota alkhairi irin iyalan mutum. A zauna a ci abinci tare da su, a ba su haƙƙin su, a samu lada, a faranta musu rai, a kuma ɗebe ma juna kewa. Ba daidai ba ne mutum ko ba cikin azumi ba ya zama shi inda yake cin abinci daban, inda iyalansa suke cin abinci daban. Sai fa lalura wadda ta kama. Akwai daga cikin manyan magabata malamai waɗanda ko tafiya suka yi, duk abin da suka ci a hanya sai sun zo sun kawo ma iyalansu. Domin bin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa an tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza tasaita. Haƙƙin matan mutum ne a wuyanta, idan ya ci shi ma ya ciyar da ita. Sai nuna ke da duk abin da ka ci sai ka kawo matarka ko kuma ka kawo matarka ko iyalanka. Idan ka canza kaya kai ma su ma kai wasu. Haka abin yake bisa da tsari na sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mutum da yake zaunawa wajen gida har tsawon dare irin wannan, shi ma wani abu ne wanda yake mai muni, wanda baya haifar da alkhairi ga shi mai gidan da mutanen gidan, balle kuma ƴaƴan gidan. Yana daga cikin hanyoyin da ke kawo gurɓata da taɓarɓarewar tarbiyya. Uba wanda shi ya kamata ya san ina ƴaƴansa suke, yaushe suka dawo, suna gida ko ba sa gida, bai dawo ba sai ƙarfe 11 na dare ko 12. Wala Allah yaran sun dawo 11 saura kwata, dan sun san shi 11 ne zai ɗinsa. Kaga kenan shi ya je hidimansa kuma sun je, kuma dare Allah ya halicce shi domin hutawa. Waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha. Da rana ake tafiya wajen neman arziki, wajen neman wato abin da za a yi rayuwa. Da dare kuma Hausa suka ce mahutar bawa. In kaga mutum yana bibiyar duhu, yana neman duhu ya yi don ya fita, ai da ƙyarin aikin alkhairi za a yi. In dai ba mutum aikin gadi yake ba, in dai ba wani aiki wanda yake wajibi ne sai an fita a lokacin ba, ai mai gida mutumin kirki mai dattako, ana yin sallar isha'i ya gama shafa'i da wutiri daga masallaci, sai Allah ba mu alkhairi, sai ya sami sai gidansa ya ce ya zauna tare da iyalansa. Wasu lokacin suke karatu, wasu lokacin suke shawarwari, wasu lokacin suke tattaunawa. Da haka nan sai ya zama an samu tarbiyya, an samu gida mai kyau mai albarka. Amma uba yana can zaune, kuma inda ma inda yake zaune wani alkhairi ne da kila da sauƙi. Amma mafi yawa za a kana zaune ne a majalisa. Manzo sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce iyyakum wal julus ala turuqat, na hana ku zama akan hanyoyi a iyakoki. Qalu ya rasulullahi ma lana bud? Suka ce ya manzo sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci dole ne mu zauna domin nan muke kasuwanci, nan muke kaza, akwai lalurar rayuwa. Sai ya ce fa in abaitum illa al-julus fa a'tu tariqa haqqahu. Idan kun ki sai kun zauna a majalisa ko akan iya hanyoyi, to ku ba hanya haƙƙinta. Me ya haƙƙin hanya? Raddu salam wa ghaddu al-basar wa kaffu al-adha. Shine in an yi sallama a maida. Yau da dama za ka wuce majalisa kana sallama, wa ma ya ji ka? Hankali a can wajen wata hira da aka ɗauko, kada wata gaba ta wuce masa. In ma ka matsa da sallama za a ce maka kai wa alaikum salam, an san ka ne ka damu mutane. Ma'ana hirar da ake ta muhimmanci.
To kaga rabbi salam yana daga cikin haƙƙi na hanya. Sannan rantsa ido, ba a yi ta kallon mutane ba, kallo mai cutarwa. Matar wani ta fito daga nan sai ta yi kwana, ko kuma wani shi ma nan in ya fito sai a ta kallo, kuma a yi ta kallo ana comment, ana faɗin maganganu marasa kyawu. Sannan da kafin aza, kawai cutarwa. Idan har mutum ya zama dole sai ya zauna saboda nan ne sana'ar sa take, to waɗannan abubuwa uku dole sai ya yi su, shi ne ba da haƙƙin hanya ya fita. Amma in ba haka ba, zama a ire-iren waɗannan wurare ba ya da alkhairi, balle waɗanda ke zama wurin mai shayi, a fasa musu ƙwaya-ƙwai, a dafa musu Indomi da abin ya zama wani irin abinci mai nau'i daban-daban. Ya ci ya koshi ya taso gida ya zo, abinda bayan Allah suka ce a kawo zai ce a yi alhamdulillah. Da kuma kaga wannan ba daidai ba ne, ya kamata maza su tuba ma Allah, su nemi gafara, su dawo su yi abin da yake daidai idan suna son su ga daidai a cikin gidansu, idan suna son su ga goyon baya da kuma biyayya daga wajen waɗanda suka aje, to su ba su haƙƙin su, ƙa'idar zamantakewa ta gaskiya, ƙa'idar kuma samun ladabi da biyayya ga duk wanda ke ƙarƙashin ka, to shine ka ba shi haƙƙinsa. An ce laifin babba ruwa, laifin kuma ƙarami yau da Allah ya samu dace. Wannan yake cewa ya daidai ne, ya rubuta tambayar a cikin harshen Turanci, yake cewa daidai ne daga mutumin da yake yin sallah, a daidai ne mutum ya yi addu'a ga abokinsa wanda yake cikin wata sana'a wadda ba ta halatta ba, kamar sana'ar nan da ake ce mai Yahoo business, mana masu shiga cikin intanet suna yin mutane yaudara, suna hacking ɗin accounts ɗin mutane, ko kuma suna bibiyar hanyoyi na samun zamba cikin aminci. Abokin shi ne ke wannan sana'ar, sai ya yi abokin addu'a Allah ya bashi sa'a, Allah ya bashi nasara. Sannan ya halatta idan ya zo ya bashi kyauta shi ma ya karɓa. Ya kai ne na tambaya. Kenan da ma ya yi addu'a ne domin ya san an samu yawa za a kawo. Dukkan addu'a akan sabon Allah, da shi mai yi da wanda kuma yake yi mai addu'a, yana daga cikin ƙetare iyaka a cikin addu'a wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Ba a yin addu'a ga sabon Allah. Mutum ba zai yi addu'a ya ce Allah ya ba wani ɓarawo sa'a ba, ko kuma ya yi addu'a ya ce wata karuwa da take aiki sana'a ta zina a ce Allah ya ba ta yawan kwastomomi. Kaga wannan ba daidai ba ne, kuma yana faruwa. Masu wannan sana'a suna zuwa su kai goro a wajen waɗanda suka ce ma kansu wasu malamai ne, su yi makaruwai addu'a Allah ya ba su kasuwa, su kuma dan a kawo musu. Kaga wannan ba daidai ba ne, izgili ne ma ga Allah Maɗaukakin sarki. Ƙetare iyaka ne, ba ƙaramin munana wato ladabi ba ne ga Ubangiji Maɗaukakin sarki. Saboda haka bai halatta ba yin addu'a ga mutumin da yake yaudara ko wanda yake zamba a ce wai Allah ya bashi sa'a, a ce wai Allah ya bashi nasara. Wannan ba daidai ba ne. Idan ba a manta ba, kwanakin baya mun ambaci wani mutum da manzo sallallahu alaihi wasallam ya je yana yin addu'a. Yana yin addu'a yana cewa Ubangiji Allah, ina roƙonka ka bani aljanna. Aljannan nan kuma in ka tashi bani ka bani na bene, wani bene daga hannun dama dama. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wa ya saka? Ina ruwanka kai ya baka aljanna? Wannan shine ke da iya. Ku ji irin wannan addu'a. Idan an haɗa ta da wannan ai ita ce musulmar addu'a lafiyayya, amma aka ce mata ƙetare iyaka. Kai dole roƙi aljanna, ina ruwanka, a dama ne, a hagu ne, a gabas ne, a yamma ne, an shiga aljanna ai an samu. Allah ya sa mu dace. To amma shi wannan sai ya addu'a wai Allah ya ba abokinsa sa'a ya cuci mutane. Kaga da shi da wani abokin duk sun zama ɗaya. Sannan kuma karɓar kyauta daga wajensa, in dai har ya san wannan kyautar daga cikin abin da ya yi na cutar ne, sun yi tarayya a wajen aiki kuma sun yi tarayya a wajen sako, kuma Allah madaukakin sarki zai musu hukuma bai ɗaya akan wannan mummunan aiki. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu gane. Wannan yake cewa menene hukuncin mutumin da Ya haddace Alƙur'ani, amma ko kuma wani kaso daga cikin Alƙur'ani, amma bai taɓa yin kuka ba idan yana karanta Alƙur'ani. Kaga wannan sai a ce masa ya yi ƙoƙari ya fahimci me Ƙur'ani yake karantarwa. Idan yana karanta Alƙur'ani, ya gane menene yake karanta. Wato yana daga cikin asara mutum ya zama ya haddace Alƙur'ani amma iyakarsa kenan, bai san komai a ciki ba, ko kuma duk abin da aka karanta baya ganewa. Idan dai mutum yana gane abin da ke cikin Alƙur'ani, lallai zai wuya ya samu wannan daraja kuma ya ce har tsawon lokaci bai yi kuka ba a wajen karatu. Kana fahimta, za a ga wasu ayoyi na ban tausayi, musamman a irin suratu Yusuf alaihi salam. Za a ga wasu ayoyi masu firgici da azaba da za a yi wa mutane a gobe alƙiyama, sai ka ji tsoro, hankalin ka kuma ya tashi. Za a ga wasu ayoyi waɗanda suke bayyana irin wato abin da Allah ya yi tanadin mabawa a cikin aljanna, sai ka ƙaunaci wannan Ubangiji sa ka a ciki, da sauran dai abubuwan da ayoyi ke nuna. Alƙur'ani littafi ne wanda ke ɗauke da saƙonni masu girma kuma masu shiga zuciya. Littafi ne wanda babu wani littafi da yake daidai da shi in an zo karantawa. Babu abin da za a karanta ya shiga zuciyarka kuma mutane ba za su ƙaƙara ba, ba za su gaji ba irin Alƙur'ani. Da wani littafi ne muke karatu tsawon waɗannan kwanaki 22, da ya zama gaji. Komai daɗin labari ko komai daɗin tatsuniya. Amma Alƙur'ani za a karanta, a sake karanta, a sake karanta, kullum kuma muna shauƙi mu karanta. Allah ya ba mu alkhairi da yake ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta Alƙur'ani ku yi kuka. Idan kun kasa yin kuka, ku yi ƙoƙarin neman kuka, ku ƙirƙiro kukan yanzu. Saboda haka kaga kenan ana son mutum yana karanta Alƙur'ani, musamman a sallah, ya yi ƙoƙarin kuka, sai dai kuma ya yi ƙoƙari ya yi dan Allah. Kada ya yi dan a ce a'a kai ce zuwa ne manya ne. Ma'ana an samu promotion. Kada ya yi domin wani ya ci shi, domin in ya yi haka nan da ya tashi da kuma aikin ya lalace. Mu sani cewa cikin mutane bakwai waɗanda Allah zai sanya ƙarƙashin inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah, akwai mutumin da zakar Allah khaliyan fa farat aina, ya tuna Allah shi kadai sai idanunsa suka zuba hawaye. Ana mai kyakkyawan zaton imani, ana kuma mai kyakkyawan zaton wato yardar Allah. Saboda haka ba laifi ba ne mutum ya yi kuka a sanda ake yin sallah idan an karanta ayoyin kuka, amma kuma ya san dacewar inda ya kamata ya kuka, ba ko ina ake kuka ba. Domin in mutum bai sani ba, sai ya je ya kuka inda za a kalle shi a ce ya me yasa yake kuka. Kaga akwai wanda ana karanta aya wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu nisaa fil mahid, sai ya kama kuka. To me za ka kuka? Suna tambayar ka dangane da mata idan haila ta kama su, ka ce musu haila kazanta ce, a nisanci mata idan suna haila. To kuka mai zaka yi? Kaga sai ma a maka wata fasara ta daban. Saboda haka fahimtar me ake cewa yana da muhimmanci. Sannan mutum ya yi ƙoƙari ya samu wannan martaba, amma mu sani cewa dukkan aikin da za mu yi in ba mu yi dan Allah ba, aikin banza ne kuma ba ya da wata lada a wurin Allah. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara shi da mu. Ba laifi ba ne domin mutum bai samu ya yi ba, amma ya yi ƙoƙarin fahimtar ma'ana don ya samu ya riƙa yin, domin shi ke dacewa da irin sallolin magabata, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, tabi'ai da tabi'u tabi'ina da as-salafus salih. Suna yin sallah a dare, kafin su gama duk sun jike jikinsu da hawaye saboda abin da suke karantawa na Alƙur'ani mai girma. Kaga ya kamata mai koyi da irin waɗannan ayyuka. Za ka ga idan ana sallah a garin Makka ko kuma garin Madina ko kuma makamantan ire-iren waɗannan wurare, za ka ga ana kuka, saboda na farko suna da advantage, suna da wato suna da dama, suna da wata fursa ta cewa yarensu ne idan an karanta suna gane, don su Larabawa ne. Sannan na biyu, suna da ilimi, suna bibiyar karatu. Sannan na uku, suna wuri ne wanda yake mai albarka, mai daraja, wanda ko Ka'aba kaɗai ka kalla ta isa kai kuka, musamman idan kana ka kalle ta a lokacin da yake na farko ganin ka da ita a rayuwa. Bana manta wata rana wani mutum daga ƙasar Kwara, daga jihar Kwara nan Najeriya, Bai taɓa shigowa Makka ba, bai taɓa kuma ganin Ka'aba ba live gasa. An je aikin haji, yana shigowa masallaci mai alfarma, yana ganin Ka'aba sai wata irin kabbara mai ƙara, kabbara mai girma, daga nan kuma kawai sai ya faɗi ya suma. Lokacin da ya farfado aka tambaye shi bai da lafiya ne, ya ce a'a, ya ce shekarar shi wajen kusan 23 yana tara kuɗi na zuwa aikin hajji. Ya ce kuma sai dai ya ga wannan ɗaki mai alfarma a hoto, amma lokacin da ya ga Ka'aba ya murza idon sai ya ga shi wai da gaske, ya tabbatar da ita ce. Ya ce daga lokacin kuma bai san abin da ya faru. Kaga ababen da ke wurin kaɗai sun isa su sa kuka. Ga kuma makaranta alƙur'anin wurin waɗanda suna karantawa ne kamar wahayi yana sauka. Bayan Allah ne waɗanda sun sai da rayuwarsu don karatun alƙur'ani. Suna karatu ne ba tare, balle tuntuɓe, balle ba a gyara. Lafiya lau, kuma ga wadata, ba maganar ce, ba maganar baki manja ko wani abu da ke damun limaman mu nan. Liman ya kafa da sallah yana tunanin gida, to kaga ya za a yi da ayoyi. To amma waɗannan wadatattu ne, suna cikin wadata, kuma aikin kenan. An ce wani ɗan uwanmu ya taɓa a Sudais ya ja sallah a haramin Makka, ya yi sallah, ya ja karatun Alƙur'ani, ya yi sama, ya yi ƙasa, ga kuma su fi lafiyayyu, kana jin Qur'ani yana shiga ka yaminan wa shimalan, sharqan wa gharban. An gama sallah sai ya ce ma ɗan uwansa na kusa, amma dai yau mai gidan ne ya mana sallah. Ya ba ta kun gane da gidan. Ma'ana wai yau Allah ne ya zo ta. Allah wani ya sa dace. Mai wannan tambaya yake roƙon ɗan uwa a wannan majalisi mai albarka da su taya shi addu'a domin Ubangiji maɗaukakin sarki ya jarabe shi da wani abin da yake roƙon Allah, yake kuma roƙon ɗan uwa su taya shi, Allah ya yaye mai wannan jarabawa, ya yaye mai wannan damuwa. Muna roƙon Allah ya yaye maka ya kuma dawo da kai ga abin da yake daidai. Sannan akwai wanda yake neman ɗan uwa da su taya shi addu'a akan jarabawa, wato sakamakon jarabawa da ya fito, kuma akwai matsaloli da ya samu a cikin jarabawar. Allah Ubangiji madaukakin sarki ba shi hanyar wato waraka da kuma samun maganin waɗannan matsaloli. Hakan nan akwai wani ɗan uwa da yake neman addu'a daga bakin bakunan ɗan uwa masu albarka cewa Allah Ubangiji ya taimake shi akan wata jarabawa da ya riga yayi, yana jiran sakamako. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba shi nasara, ya ba shi sa'a a wannan jarabawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon cin jarabawa ta rayuwa ga baki ɗaya, ya kuma ba mu ikon cin babbar jarabawa da ke jiran mu a gobe kiyama. Allah ya samu dace.
Allah ga ta malam.
Na.
Allah ga ta malam. Mun kuka kaman da Allah ya haƙuri, kamar yadda wannan bawan Allah ya rubuto takarda a rubuta ya kila bai jin Hausa. Amma in aka ba shi amsa da Hausa da Turancin, insha Allah zai gamsu.
Haka ne.
Eh, insha Allah.
Muka yi haka, amma ya rubuta za a yi amsawa da Hausa.
To, na na.
Irin mutanen nan ne waɗanda suna jin Hausar, amma bayanin su yi cikakke shi ne bai ba.
To, alhamdulillah. Allah.
Eh, shi ya sa ban ɗan turanci ba.
Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليسوا سواء، من أهل الكتاب أمة
Sawa Ahlul kitabi da bayani ya gabata a kan su jiya, Ubangiji madaukakin sarki yake bayyana mana cewa to ba fa ana nufin dukkan su haka suke ba, laisu sawa'a, ba su zanto ɗaya ba ga baki ɗayansu, ba su zama ɗaya ba a irin wannan mummunan aiki, domin daga cikin su min ahlil kitabi ummatun qa'ima, daga cikin Ahlul kitabi yahudu da nasara akwai wasu jama'a waɗanda suke tsaye bisa da tafarki na daidai, waɗanda suke tabbace akan gaskiya, zukatansu sun karɓi gaskiya, sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun kuma tsaya a bisa gaskiya, sannan kuma sun tsaya bisa ga ibada, ya nuna ayatin Allah, suna karatun ayoyin Allah ana allaili, a lokacin da dare ya nisa, a wasu lokuta, a wasu sa'o'i na dare suna tsayuwa su karanta ayoyin Allah, wa hum yasjudun, kuma su suna yin sallah. Kalmar sujjada an ambace da dan ta wakilci sallah a nan, domin sujjada tana cikin sallah, amma kuma an ambaci sujjada dan ta wakilci sallah, domin dukkan abubuwan da ake a cikin sallah babu abin da ya fi wahala ya fi wuya irin sujjada. Sannan dukkan abubuwa na ayyukan sallah babu abin da yake kusantar da bawa ya zuwa Ubangiji irin lokacin da mutum yake sujjada. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid. Lokacin da bawa yake zama mafi kusa da Ubangiji shine lokacin da mutum ya kai goshi ƙasa. Iyakar kaskantar da kai kenan, iyakar yarda da cewa Allah shine Ubangiji kai ne bawa. Ka kai goshin ka ƙasa, shi yasa ba a yarda a makowa sujada ba sai Allah madaukakin sarki. Wata rana wani mutum ya zo yin mubaya'a a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce masa ubayi'uka ala Allah akhira qa'ima, ina yi maka mubaya'a zan karɓi musulunci, amma da sharadi ƙwara ɗaya. Menene wannan sharadin? Yace shi fa sujada ce ba zai iya ba, ya kai goshinsa ƙasa gaskiya ba zai iya ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓi mubaya'a ta, ya ce ba komai shiga musulunci, domin irin hikima ta sa ta koyar da addini da kuma jawo mutane a cikin addini, domin ya san cewa yau da kullum in yana tare da imani, yana tare da al'umma, zai kuma yi sujjada, domin ita sallar yarda da ita ma kadai wani babban abu, kuma inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Saboda haka sujjada babban aiki, shi yasa aka ba mu damar in mun kai goshi kasa mu yi mu roƙi Allah, mu faɗa masa bukatunmu. A lokacin ruku'u ba a yi addu'a, amma ruku'u fa azimu fihi rabb, wa amma sujudu fa akthiru fihi min ad-du'a, fa qabilun an yustajaba lakum. Idan kun yi ruku'u ba abin da za ku yi sai tasbihi, sai girmama Ubangiji. Amma idan kun kai goshi kasa wajen sujjada, to ku yi addu'a, ku faɗa wa Allah bukatocinku, domin kun dace a karɓa muku lokacin da kuke sujjada. Allah Ubangiji ya karɓa mana. Daga cikin Ahlul kitabi akwai mutane waɗanda suke tsaye akan gaskiya, waɗanda kuma suke tsayuwar dare, waɗanda suke yin sallah, suna kuma karanta ayoyin Allah. Allah madaukakin sarki ya yabi Ahlul kitabi ta hanyar waɗanda suka yi imani. Daga cikin babban abin da ya yabe su da shi shine ya nuna cewa akwai waɗanda suke tsayuwa akan gaskiya. Sai wannan yake nuna mana cewa a kowane zamani da kuma kowane lokaci, duk mutumin da ya tsaya akan gaskiya, to Allah yana son sa kuma ya yarda da shi. Allah zai yabe shi kuma Allah zai taimake shi. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya. Hakan nan daga cikin sifofin da ake faɗi akwai karatun ayoyin Allah, karanta Alƙur'ani. Ya ɗan uwa, babu abin da yake ba mutum lada nan da nan irin karatun Alƙur'ani. Man qara'a harfan min Alƙur'ani falahu bi kulli harfin hasana, wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harf, walakin alif harfun wa lam harfun wa mim harf. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani yana da lada ɗaya a kowane harafi. Harafin nan kuma kowanne guda ɗaya da ya samu lada guda ɗaya za a linka mai sau 10. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina nufin alif lam mim harafi ɗaya ba ne, amma ku iya ku gane alif harafi ɗaya ne mai cin gashin kansa, lamun harafi ne, sannan mimun harafi ne. Da mutum kawai zai ce alif lam mim ya samu lada 30 kai tsaye, ya ce Bismillahir rahmanir rahim yana da lada 190 domin harafi 19. Kaga aiki ne mai ba da lada. To balle fa mutum ya yi shi a cikin sallah. Imamu na Malik, Allah Ubangiji ya masa rahama, yake cewa Dukkan abin da mutum zai yi na bautar Allah ya samu lada a wajen sallah, to kuma idan ya yi shi a cikin sallah ya samu lada ninkin ba ninkin. Ina fata fahimta. Saboda haka karatun Alƙur'ani idan mutum ya yi shi a sallah lada ne wata saman da wata lada saman da, balle kuma ya yi shi a sulusin dare na ƙarshe a lokacin da Ubangiji yake sama ta duniya, yana cewa ina mai neman, ina mai tambaya ya amsa masa, ina mai neman gafara ya gafarta masa, ina mai buƙata in biya masa buƙata. Allah ya mana bukatocin. Allah ya yabi waɗannan bayan Allah domin suna yin sallah suna kuma karatun Alƙur'ani da dare. Haka nan Allah ya yabi bayan Allah daga cikin wannan al'umma da yake waɗanda ke yin wannan wato kyakkyawan aiki. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Baccin su kaɗan ne da dare, suna karatun Alƙur'ani suna kuma sallah. Idan kuma lokacin sahur yayi, istighfari suke, suna neman Allah ya gafarta musu. Kaga wannan yana nuna mana cewa lallai sallar dare wata ibada ce mai muhimmanci, mai daraja, musamman a wannan lokaci da muke ciki, musamman a waɗannan kwanaki. Dukkan mutumin da ya tsare sallar dare to ya samu hanyar biyan buƙata kai tsaye tsakanin shi da shi da Ubangiji, musamman idan yana yi a sanda yake shi kaɗai, yana kuma yi a lokacin sulusun dare na ƙarshe, ya kuma lizumci abin yana yi a cikin rayuwarsa. Bari komi kai koken ka zuwa wani Ubangiji a wannan lokacin, sadda wasu suke barci, sadda wasu suke canza wasu abubuwan da su dace ba, sadda wasu suke kai koke a wajen wasu mutane, kai kuma ka kai koke a wajen al'ahadu alfardu sama, wanda yake shine a samiyar alim. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tambayi Bilal, yake ce masa, wai kai Bilal, wani aiki ne kake yi wanda yake da daraja, wanda babu wanda ke yin shi cikin sahabbai na kai, ba sahabbai ba, an nima an nuna mun bana da wannan sai kai. Menene wannan aiki? Bilal ya ce, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu da nake yi wanda kowa baya yi. Ai ni ne ma na rage, ni ne ma nake kasawa. Yace tunana ne ba wani abu da kake yi mai muhimmanci. Yace ban san shi ba ya Rasulullah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka tuna. Yace to kila sai dai na san akwai wani abu da Allah ya taimake ni ina yi. Duk sanda na zo kwantawa ba na kwantawa sai da alwala. Sannan duk sanda na farka da dare ba zan kwanta ba sai na yi alwala, kuma sai na yi raka'a aƙalla biyu na tahajjud ko kuma na karatu na qiyamul layl kafin in koma. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai wannan shine an nuna min a aljanna da ni da sahabbaina ga masaukai mu, ga darajojin da Allah ya ba mu, amma an nuna mun kana da wata daraja wanda ni kai na ban da wannan daraja, ni kai na ban samu wannan matsayin ba. Wannan ba wai yana nuna Bilal ya fi manzo sallallahu alaihi wasallam. A'a, idan dai lada ce da aka yi tanadi ta irin wannan aiki, to shi yake da ita, shi yake. Sai wannan ya nuna mana wato yawaita alwala, kwantawa da alwala alkhairi ne ba ƙarami ba, sannan kuma sallar qiyamul layli shi ma alkhairi ne wanda yake ba ƙarami ba. Nan manzo sallallahu alaihi wasallam ba wai baya yi ba, amma a yi lura Bilal ya hada da yin alwala da kuma qiyamul layli, baya kwantawa sai yayi. Saboda haka mu yi ƙoƙari ya yan uwa mu samu ko da rana ɗaya a cikin sati ko a cikin wata mu ba da dan Allah, mu tashi mu yi sallah, mu roki Allah alkhairin duniya da kuma babbar makoma na aljanna a gobe alkiyama. Allah ya samu dace. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Daga cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda sun yi imani da Allah, kamar irin su Abdullahi bin Salam da sahabbansa, sun kuma yi imani da ranar ƙarshe. Wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma suna umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hana junansu daga mummunan aiki, wa yusari'una fil khairat, sannan kuma suna yin rigenge a wajen ayyuka na alkhairi, ba sa bari a bar su a baya. Wa ulaika min as-salihin, duk wanda ke yin wannan aiki su ne salihai da nassi na Alqur'ani. Wanda duk yayin wannan aikin to shine salihin bawa, wanda kuma shine Allah yake jibintar al'amarinsa. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Duk wanda yake salihi to Allah yana jibintar al'amarinsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya mu shiga cikin bayansa salihai. Na'am.
وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين.
Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru. Abinda duk suka aikata waɗannan bayan Allah, Yahudu da Nasara, a lokacin da suke aiki da littafansu kafin zuwan saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba za a tozartar da shi ba, za a ba su ladar su cikakka bisa ga ka'idar ula'ika yu'tawna ajrahum marratayn. Ko kuma a karanta wa ma taf'alu min khairin falan tukfaru. Duk abin da kuka aikata na alkhairi ba kuma za a hana kula dar wannan aiki ba, domin Ubangiji baya zalunci, yana cika ma kowa aikinsa. Duk wanda ya aiki na alkhairi, Allah zai kawo masa ladarsa cikakka tare da kuma ƙari da kyauta da falala. Wanda kuma duk yayin mummunan aiki, za a rubuta a yi mai hukuma daidai iya abin da ya yi na aiki mai muni ba tare da ƙari ba, saboda adalci na Ubangiji. Wallahu alimun bil muttaqin. Allah madaukakin sarki yana sane da bayansa masu jin tsoronsa, saboda haka yake kare su, saboda haka yake taimakon su, saboda haka yake son su, kuma yake musu kyakkyawan tanadi. Takawa ita ce babbar abin da mutum zai yi ya samu kusancin Ubangiji madaukakin sarki, kuma Allah yana sane da shi. Allah Ubangiji ya san duk abin da yake ciki, kuma zai kawo mai taimako da agaji a koyaushe. Allah ya samu dace.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum. Lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un daga cikin Yahudu ne ko Nasara, ko kuma daga cikin wato mushrikai na Makka, ko kuma qatiba gabaki ɗaya daga cikin al'ummar wannan ƙarshe, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk waɗanda suka kafirce, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Yawan dukiyarsu ko kuma yawan ƴaƴansu ba zai wadatar da su da komai ba a gaban Allah, ba zai hana a yi masa azaba ba, ba zai hana a jefa su wuta ba, domin Ubangiji madaukakin sarki yana ba da ni'ima ne ga aikin mutum da ya yi, haka nan kuma yana ba da sakamako na azaba ga abin da mutum ya yi ba wanda ya aka yi shi ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Babu wata rai da za ta ɗauki laifin wata rai, kamar yadda babu wanda zai yi kwance ya ƙi yin aiki ya ƙi imani, shikenan dan ɗansa ya yi imani ko dan mahaifinsa ya yi imani ya zama shikenan an shigar da shi cikin aljanna. Tsarin Allah da hikimarsa ba haka yake ba. Saboda haka kafirai yawan dukiyarsu ko yawan ƴaƴansu ba ya da amfani in ya amfane su iyakarsa a nan duniya. Wa ula'ika ashabun nar, waɗannan su ne sahabbai a cikin wuta. Mana idan ana neman suwaye ɗan wuta, to su ne kafirai waɗanda suka kafirce, suka ƙi yin imani a kowane zamani, a kuma kowane lokaci. Hum fiha khalidun, suna abun wato dawama da tabbata a cikin wuta. Allah ya tsare. Idan ba manta ba, a farko farkon wannan sura mun karanta irin wannan aya: innal ladina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a wa ulaika hum waqudun nar. A can sai aka ce su ne makamashin wuta, a nan kuma aka ce su ne sahabban wuta. Ma'ana saboda zaman su da su ne ake haɗawa a tada wuta, sun zama su ne ‘yan wuta, sun zama su ne sahabban wuta, sun zama su ne waɗanda gidajensu a wuta, a nan kuma aka san su, a nan kuma za su rayu har abada. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ba mu ikon yin imani don kar mu faɗa cikin waɗannan kaso na mutane.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Matsalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, misalin abin da suke ciyarwa daga dukiyarsu a wannan rayuwa ta duniya, kamar rihin, kace misalin wani iska ne, fiha sirrun, wanda akwai tsananin zafi a cikin wannan iska, ko kuma akwai tsananin sanyi a cikin wannan iska, asabat harsa qawm, wanda ya samu gonar wasu mutane waɗanda zalamu anfusahum, sun zalunci kawukansu da kafirci da sabon Allah. Fa ahlakatu, kai tsaye wannan iska mai zafi ko kuma iska mai sanyi sai ya halakar da wannan gonar gabaki ɗaya, ya zama kamar ba a taɓa yin ta ba. Wa ma zalamahum Allah, Allah bai zalunce su ba ta yadda ya tozartar da duk abin da suka yi wanda yana da kama da fuska ta alkhairi a nan duniya. Walakin anfusahum yadhlimun, sai dai sun kasance su ne suka zalunci kawukansu domin ba su yi ma aikin su tubali da harsashe wanda zai zama karɓar ba. Wannan aya tana mana bayani dangane da ayyukan da kafirai za su yi a rayuwar duniya. Aikin da idan ka kalla sai ka ga aiki ne mai kyau, aiki ne wanda ake so, aiki ne na taimakon al'umma, aiki ne na tausayi, aiki ne kuma wanda ake son a yi shi ya zama ya wanzu domin tabbatar da taimakekeniya a tsakanin mutane. Aikin da suke na su ɗauki dukiyarsu su bayar, su taimaki marayu, su taimaki mutanen gidan yari, fursunoni, su taimaki marasa lafiya a asibiti, su taimaki 'yan gudun hijira, su taimaki dukkan mai neman taimako da dukiyarsu waɗanda suke dukiyar da suke da ita a rayuwar duniya, ko kuma su sada zumunta, su je su gaida danginsu, ko kuma su je su gaida wasu mutane wanda idan ka kalle shi zaka ga aiki ne mai kyau, ko kuma kyauta da ke shiga tsakaninsu don soyayya da kuma fahimtar juna, da sauran ayyuka na alkhairi waɗanda kafirai suke a nan duniya. To amfanin abun iyakarsa na duniya, iyakar shi ya nema musu girma, iyakar shi ya nema musu yarda a cikin mutane, iyakar shi a yabe su a ce su ne masu taimakon al'umma. Amma baya da amfani ko ɗaya idan an je gaban Allah a gobe alƙiyama. Yana daga cikin aikin da ake cewa wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za a wato gabatar da aikin da suka yi gashi inda sun yi da imani, a mai da shi ba ya da wani amfani, a mai da shi kura a bar shekewa. Domin ne? Domin shi aiki wanda mutum zai yi na alkhairi yana da sharaɗin karɓa a wurin Allah. Menene sharaɗin karɓar aiki? Shine imani. Lallai idan mutum ya yi aikin alkhairi bai yi imani ba, aikin bai da amfani. Shi yasa aka ce a yi imani sannan a yi aiki. Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, ya kulla babi a cikin littafinsa yake cewa bab al-iman qabla al-amal, babi mai bayani akan ayi imani kafin aiki. Ya kuma kawo ayar Ubangiji madaukakin sarki, fa'alam annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika. Manzo sallallahu alaihi wasallam ake cewa ka sani cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Tauhidi kenan, sannan imani kenan. Sai bayan kai haka sannan kai istighfari. Istighfari aiki. Da mutum bai da imani, kafiri ya zauna yana cewa astaghfirullah, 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 ba ya da wani amfani gare shi. Kafiri ya yi sallah ba amfani, ya yi azumi ba amfani, ya yi aikin hajji ba amfani, ya yi sadaka, ya yi duk abin da yake da aikin alkhairi bai da amfani, domin babu tushe na karɓar aiki. Shi yasa duk mutumin da ya zo a farkon musulunci, abin da ake kiransa shine ya yadda ya musulunta. Da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adh dan Jabal ya zuwa Yaman, ce masa yayi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Idan ka je ka samu mutane daga cikin Ahlul kitabi a ƙasar Yaman, farkon abin da zaka kira su shine kalmar shahada. Sai in sun karɓa, fa inhum ata'uka bidhalika fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim khamsa salawat fi kulli yawmin wa layla. Sai idan sun yi tauhidi sannan ka ce musu to ga sallah. Idan sun bi sallah ka ce musu to ga zakka. Haka addinin yake mataki mataki. Saboda haka misalin aikin kafirai Kamar wata gona ce wadda mutane suka shuka gonar ta yi kyawu, ta yi yabanya, gwanin sha'awa ga duk mai kallo. Amma kuma tunda sun zalunci kawukansu su masu gonar, sai Allah ya aiko wani iska mai zafi ko mai sanyi, sai ya halakar da gonar a lokaci ɗaya. Ba ta da wani amfani, gonar ba ta da wani amfani, domin ba a yi ta ba bisa ga tushe na kirki. Wannan kuma yake nuna cewa duk abin da kafiri yake da shi kada ya ba mu sha'awa kuma kada ya burge mu. Wata jarabawa ce ana ba su ne domin su ƙara nisa. Innama numli lahum liyazdadu isma wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma. Kada waɗanda suka kafirta su yi zaton kullum dukiyarsu da ke ƙaruwa suna ta samu, kar su yi tsammanin alkhairi. A ana ƙara musu ne domin su ƙara nauyi, su ƙara nauyin laifi da kuma nauyin zunubi, domin ya zama azabar ta su ta girmama. Allah Ubangiji ya shirya da mu, Allah ya ba mu ikon tsayawa akan imani da kuma yin ayyukan alkhairi bayan imani. Imani da aikin ƙwarai shine yake wato ba mutum tsira a gobe alƙiyama idan mun je gaban Ubangiji. Allah ya sa mu dace. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Ya kuma masu imani, kada ku sake ku riki abokan sirri masoya makusantanku daga cikin waɗanda ba ku ba. Ma'ana kada ku sake ku ɗauki abokan sirri waɗanda su ne makusantanku daga cikin waɗanda ba musulmai ba, daga cikin kafirai, daga cikin yahudu ko nasara, ko kuma daga cikin mushrikai. La ya'lunakum khabala, ko shakka babu ba za su takaita wajen neman yi muku banna ba. Duk inda suka samu damar su yi muku banna ba za su yi. Duk inda suka samu dama ta kun saki jiki kun amince masu, za su yi muku aibi, za su cutar da ku, za su ɗauki sirrin ku su kai a wajen makiya, sannan za su bi hanyar da za su halaka ku, su halaka muku kasuwanci, su halaka muku kamfani, su halaka muku duk abin da kuke yi, amma ku kuna ganin kamar su ne masu amana. La ya'lamu khabala waddu ma anitum, murnan su da burin su kullum da fatan su, ina ma za ku samu wahala, ina ma arzikin ku zai kare, ina ma za ku samu jarabawa, ina ma bala'i zai sauka muku. Addu'ar su da fatan su kullum bala'i ya sauka ma al'ummar musulmi. Saboda haka bai daidai ba a ɗaukar su ya zama su ne makusanta, ya zama su ne abokan tafiya, ya zama su ne abokan shawara. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, haqiqa kiyayya da kuma gaba ta riga ta bayyana daga bakinsu ga abin da suke faɗi, ga abin da kuma suke kudurcewa a zuciyarsu. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zukatansu suke koyewa ya fi girma bisa ga abin da aka samu wasu daga cikinsu suka faɗi da bakunansu. Qad bayyana lakum al-ayat, Ubangiji madaukakin sarki yake cewa mu dai kam mun bayyana muku ayoyi, mun bayyana muku gaskiya, mun kuma faɗa muku abin da yake alkhairi. In kuntum ta'qilun, in kun kasance kuna masu hankali. Na'am.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالله وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا
Ne yake tare da ku. Antum ku ula'i, ku dai musulmai da ku ake magana, tuhibbunahum, kuna son kafirai, kun sa su a zuciyarku, kuna ƙaunar su kuma kuna ba su amana, kuna ganin su ne makusantanku, kuna ganin su ne masu riƙon amana. Wala yuhibbunakum, Allah madaukakin sarki ya ce amma ku sani su ba sa son su ba sa ƙaunar ku. Ubangiji yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa ba sa son mu domin saɓawar addini. Da ba Yahude da ba Nasare ba za su taɓa yadda ko son musulmi ba in dai ba ya bi addini su ba. Hakan nan duk sauran masu addinai suke, babu soyayya, babu ƙauna a tsakaninku. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, sannan ku kun yi imani da littafi gabaki ɗaya, su kuma ba su yi imani da littafi gabaki ɗaya ba. Ma'ana ba sa son ku, gashi kun yi imani da littafin su wanda Allah ya sauka masu. Kun yi imani da Alƙur'ani, kun yi imani da Taura, kun yi imani da Al'injil, amma kuma ba su so ku ba. To ya za a yi ku so su, su kuma sun ƙi yin imani da littafin? Ai ko nan kishi ya kamata kuma ku ƙi su, domin ai an ce idan mutum ya ƙi ka saboda addininka, to kai kuma ka nuna addinin ka shi ya fi maka komai bisa ga dukkan abin da za ka samu a duniya. Zai iya yiwuwa mutum yana ƙin ka saboda wani abu na rayuwa, ka yi ƙoƙarin ka saka masa da alkhairi bisa ga koyi da ayyukan magabata. Amma ba zai yi mutum ya ƙi addinin ka ba, ya ƙi Ƙur'ani, ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma zama maƙiyin abokin gaba ga addinin ka, kai kuma ka rungume shi ka ce shi ne naka, kai kuma ka jawo shi a jikin ka ce shi ne masoyinka. Yana daga cikin babban wauta wadda wato mutane ke yi a irin wannan mataki. Gashi sun ƙi imani da littafin mu, mu mun yi imani da littafin su, mun yi imani da manzannin su, amma kuma ba su so mu ba. To don me mu kuma za mu so su? Wa tu'minuna bil kitabi kulli, sannan kuma ƙari da ƙarar wa idza laqukum qalu amanna. Idan sun haɗu da ku sai su ce sun yi imani, ai tare da ku muke, ai duk abin musulmai sai su nuna ai su ma tare ake, ai su ma masoya ne, ai su ma wato masu ƙoƙarin taimakon addini ne. Amma suna barin wurin sai su sa hannu a yatsa saboda takaici su ciji yatsa su. Suna jin haushin dan me hakan ku yake haɗe, suna jin haushin dan me kuke bin shugaba ɗaya, suna jin haushin dan me kuke taimakon juna, suna jin haushin dan me kuke sallah, dan me kuke azumi, dan me kuke ayyukan alkhairi. Kaga wannan Allah yana nuna mana cewa mu fa sani ga abin da suke yi a bayan idon, amma in sun zo gaban idon mu sai su nuna mana sabanin haka. Ubangiji ya ce kul mutu bi ghaizikum, ku ce masu ku mutu da hushin ku, sai dai ku mutu, amma Allah madaukakin sarki ba zai ba taimakon addininsa ba. Amma masu musulunci ba za su gushe suna da jin kai da tausayin juna ba, matsawar dai sun tsaya akan Alƙur'ani. Amma musulmai ba za su gushe a cikin inuwa da taimakon Allah ba, wanda ke bakanta ma Yahudawa rai, wanda kuma ke sanya Nasara suke kwana da bakin ciki. Aka ce ku mutu da hushinku, inna Allah alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin kiransa. Saboda haka Allah ya san abin da ke cikin zukatan Yahudawa na bayyanar da soyayya da koye kiyayya. Allah ya san abin da ke cikin zukatan Nasara da sauran kafirai na bayyanar da amana amma kuma da koye ha'inci da yaudara, na bayyanar da so da ƙauna da taimako da riƙon gaskiya da amana, amma ba gaskiya ba ne ba kuma haka ba ne. Waɗannan ayoyi guda biyu na ɗan uwa suna karantar da mu lalle mu koma a cikin ayyukanmu na yau da kullum mu gyara a mu'amalar mu ta kasuwa, a kamfanoni waɗanda muke da wanda muka mallaka ko kasuwanci. Yosu da dama za ka ga musulmi shi ke da kamfani, amma mai kula da dukiyar kamfanin za ka ga ba musulmi ba ne, ma'ana abin accountant ko kuma financial accountant ko kuma treasurer za ka ga ba musulmi ba ne. Sakatare wanda sai ya yarda a gan shi za ka ga ba musulmi ba ne. Wani abun takaici ma za a ga ba musulmi ba ne, kuma mace ce arniya, ta zo da kama irin taka ta arnanci, ta bayyanar da duk abin da ba a son a bayyanar, amma kuma in kana son ka gan shi sai ka ganta, in ta yarda a gan shi, in ba ta yarda ba za a gan shi ba. Yana daga cikin irin waɗannan kurakurai da muke buɗe shago ko kuma mu buɗe wurin sai da kayayyaki, mu ɗauko waɗanda ba musulmi mu zo mu sa a wajen.
Wai suke da rikon amana, wai suke da gaskiya, wai su ne ba sa faɗin sirri, wai su ne idan sun san dukiyar mai dukiya ba za su je su watsa ba. Amma in ka ɗauko musulmi kasa, sai ka ji sirrinka a wani, sai ka ji amana an ci maka, sai ka ga dukiyarka ta lalace, sai ka ga arzikinka ya ƙare. Wannan ko shakka babu akwai gyara a cikin wannan al'amari. Manya-manyan abubuwan da ke kawo haka, na farko akwai sakaci mu ma kanmu namu na musulmai, domin amana fa ta riga ta tozarta. Ko shakka babu akwai cin amana da in mutum ya ganta sai hankalinsa ya tashi ya fada cikin abin da yake ba daidai ba. Allah madaukakin sarki yana kiran mu da mu riƙe amana. Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah wa rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku masu imani, kada ku ha'inci Allah, kada kuma ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amana da ke tsakanin ku ta kasuwanci da yarjejeniya, kada ku ci amana in dai kun san gaskiya kuma kuna da imani. To idan aka ɗauki musulmi aka sa shi a cikin kamfani, aka sa shi a cikin shago, aka sa shi a hulɗa ta kasuwanci, aka ba shi jari ko kuma aka wakilta shi ya zama shi ne zai tafiyar da wata dukiya ta haɗaka ta partnership ko sharika, ya ci amana, ya sani ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ci amanar musulunci, domin ya jawo musulunci mummunar kama, ya kuma jawo musulunci kalma ta zagi, ya kuma sa waɗanda ke da dukiya irin wannan za su yi ta cewa ai musulunci, wai musulmai ba su da amana, musulmai ba su da riƙon gaskiya. Kuma ya buɗe hanya ta yadda wasu za su je su ɗauko arnan, su kuma arna idan sun zo gina kansu shine na farko. Sannan ɗaukar sirrin nan da suke yi ba wai ba sa ɗauka ba, amma sun san inda suke kai shi. Kana nan kana ganin kamar wai ba wanda ya san sirrin ka, amma a cocin su an san abin da kake ciki, a unguwar su an san abin da kake ciki, a ƙungiyar su ta kiristanci ko kuma ta kafirci an san sirrin ka. Ana nan kuma ana bin hanyar yadda za a yi a cutata maka, yadda za a yi a dakusar da kasuwancin, yadda za a yi kuma a kawo maka bala'i da musiba. Ba san ka suke ba. Har ne idan aka sa shi a wuri sai ka ga yana da kyakkyawar biyayya ga matar mai gida, har idan an taɓa shi matar za ta sa a maida shi. Domin mafi yawa ai al'azawa ai matan su ke juya su, ko ba haka ba? Mai more ma mace ya mata umarni ta bi shi irin talaka ba wa Allah, ko ba haka ba? Amma mafi yawa masu hali da sarakai mazurai ne kawai ake daga cikin gida ko da ne. To saboda haka idan aka kori wannan, ya riga ya kulla hulɗa mai kyawu da matar mai gida, sai ta sa a maida shi. Sannan za ka ga ire-irensu suna yin wasu ayyuka na sanya zuciya saboda yaudara. ‘Ya'yan mai gida suna a wani gari suna karatu, mai gidan bai sani ba, sai su shirya su je musamman su ziyarci ‘ya'yan, su kai mai taimako wanda bai cikin dukiyar mai gida, su ce kawai sun zo ne su ga ya yake, ya kuma karatun sa yake. Kuma a kwana tashi labari sai ya dawo mai gida, su kaga waɗannan mutane, kaga irin yadda suke wannan aiki. Amma kuma suna ƙoƙarin sai zuciya ne, suna ƙoƙarin kama ƙafa, suna ƙoƙarin samun dama ne su bayyana da aiki domin ba za su bayyana a rana ɗaya ba. Saboda haka musulunci yana umarnin mu waɗanda za su zama makusantanmu su zama musulmai, su zama masu imani. Waɗanda za su san sirrin mu su zama musulmai, su zama masu imani. Kada mu kawo waɗanda ba musulmai ba a kusa da mu, domin akwai haɗari, domin akwai musiba a cikin irin wannan aiki. Sannan mu kuma musulmai mu sani idan an jawo mu, mu taimaki kanmu da kanmu, mu taimaki addinin mu da kanmu, kar mu sake a zagi addini saboda aikin da muke yi. Kullukum ala saghratin min thughuril islam. Kowanne ɗaya daga cikin musulmai wakili ne a inda yake yin aiki, wakili ne a sana'arsa, wakili ne a mu'amalarsa, wakili ne a hulɗarsa, wakilin wa? Wakilin musulunci. Kada mutum ya sake a zagi musulunci da aikinsa. Manomi ne, ɗan kasuwa ne, ma'aikaci ne, ɗalibi ne, ko ma mai mutum yake yi, ya sani yana wakilcin musulunci. Kuma idan ya sake aka zagi musulunci ta aikinsa, Allah zai tambaye shi domin irin wannan mummunan aiki da ya jama addinin musulunci. Aya ta Alƙur'ani kuma ta bayyana mana cewa mu ne muke son su, amma su ba sa son mu. Idan muna jayayya, to kar mu jayayya da ayar Alƙur'ani. Idan muna ganin cewa suna bayyana mana so da kula da ƙauna, amma su ƴan uwa musulmi ba sa haka, to mu sani fa ta yaudara ce, ta ha'inci ce. Kuma idan ba mu ji ba, lalle za mu fada cikin abin da ba mu so.
Idan kunne ya ji aka ce jiki ya tsira. In ba haka ba, Alƙur'ani yana faɗa mana ba son mu suke ba, ba kuma za su so mu ba. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ikon riƙe amana a cikin dukkan hulɗar mu wanda muke yi. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu ikon taimakon addinin musulunci da ayyukanmu da kuma wato ɗabi'o'inmu da riƙon amana da gaskiya da cika alƙawari da yin aiki don Allah da rashin ha'inci da kuma ƙoƙarin haɗa kai na al'umma da sada zumunta. Allah ya ba mu ikon ba da kyakkyawan wato hoto na addinin a duk inda muke tsakanin hulɗar mu ɗan uwa musulmai ko kuma tsakanin hulɗar mu da waɗanda ma ba musulmai ba, mu ribace su su shigo musulunci saboda kyakkyawar ɗabi'a, saboda gaskiya, saboda amana. Allah Ubangiji ya taimake mu ya ƙara mana ƙarfin gwiwa a ayyuka na alkhairi a wannan wata mai girma, a wannan wata wanda ke ban kwana, wanda ya juya baya, sai kuma mai rabo, sai wanda Allah ya sa ya dace. Allah ya sa mu dace ga baki ɗaya. Waɗanda kuma ba su da lafiya daga cikin mu, Allah ya ba su lafiya a gida ko a asibiti, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Muna roƙon Ubangiji mu ɗauki sarki mu mutum Allah ya gafarta masu, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Ubangiji mu ɗauki sarki da ya ƙara ba mu damuna mai albarka, ya kuma ba mu arziki mai yawa, ya dawo mana da yalwar arziki a wannan ƙasa ta mu. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya ga shugaban ƙasarmu, ya dawo mana da shi cikin farin ciki, ya dawo mana da shi cikin lafiya isassa da ƙoshin lafiya da ƙarfin zuciya, ya ci gaba da ayyukan alkhairi, ya ba shi masa mashawarta nagari, ya kuma gyara mana zukatanmu, ya kuma gyara mana wato ɗabi'unmu. Allah Ubangiji ya shirya mana iyalanmu, ya shirya mana ƴaƴanmu, ya shirya mana al'ummarmu gabaki ɗaya. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa gabaki ɗaya. Wanda kuma muka kuskure, Allah ya gafarta, Allah kuma ya shafe shi daga cikin zukatanmu. Muna kuma a sanar da cewa ‘yan uwa suna ci gaba da kawo taimako na gidauniyar marayu. A yau an samu kuɗi adadin ₦3,800.45. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya saka ma waɗannan wato bayan Allah da alkhairi, Allah ya yalwata musu a cikin arzikansu, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya ƙara musu hore wato ya hore musu zuciyarsu don ci gaba da taimakon addini. Na ana kuma faɗi akwai wani makwabcin masallaci Malam Hussaini ya ba da 2,000, akwai kuma wani shi ma ya ba da 1,000, sai aka haɗa za a samu kusan 6,000, haka ne ko lissafi, da 845. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya saka musu da alkhairi, ya ƙara ma dukiyarsu albarka, ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suke ƙoƙarin share hawaye daga idanun waɗannan ƴan yara marayu waɗanda Allah ya ƙaddara ma wannan maraici a rayuwa, Allah ya share musu hawayensu da kuma biya musu bukatunsu a nan duniya da kuma gobe alkiyama. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kula da iyalansu, ya kuma kula da ƴaƴansu, domin ya ɗan uwa masu girma mu sani a lokacin da muke taimako muke cewa a taimaka mu haɗu mu samu lada mu samu albarkar juna a marayun yau, to muna yi ne ba mai yiwuwa gobe mu ƴaƴan namu ne za su zama marayu. Ina fata mu fahimta. To kaga kenan ashe yi maka ne, kuma duk abin da ka yi haka za a yi maka. Idan ka kula da wasu baka nan, Allah Ubangiji sai ya sa a kula da kai, kuma Ubangiji sai ya baka wani kyakkyawan tanadi saboda zaman bawan Allah salihu. Idan mutum ya zama bawan Allah salihu, mai taimakon makwabta, mai taimakon yan uwa, mai taimakon marayu, sai Allah ya kula da shi, ya kula da zuriyarsa, ya kula da jikokinsa da ƴaƴansa ko bayan bayan. Suratul Kahf ta nuna mana a kissan nan ta tafiyar Annabi Musa alaihi salam da Khidir, lokacin da aka ga wata katanga za ta faɗi, sai suka taru da baki ɗaya suka mai da ginin, aka tada ginin. Ya tambaye shi me yasa ya yi haka, ya ce ai zai faɗa masa a lokacin da ya ƙure bayan tambayoyi guda uku. Lokacin da ya zo yana ba shi bayani dangane da katangar, ya ce ka ga katangar nan da ta faɗi, muka taru muka yi aiki, Annabi Musa annabin Allah ne. Khidir akwai saɓani, amma bawan Allah ne wanda Allah ya yarda da shi, ya ba shi ilimi wanda har ya fi ilimin Annabi Musa. Amma Allah ya sa suka zo suka yi wannan aiki, suka tada katanga ba don komai ba, domin a ƙarƙashin katanga akwai wata taska.
Da aka aje ta wasu ‘'ya'ya na bayan Allah waɗanda sun riga sun shuɗe. Wa amma jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati. Wannan katangar ta wasu ‘'ya'ya ne marayu su biyu a gari. Wa kana tahtahu kanzun lahu. A ƙarƙashin katangar akwai wata taska da iyayensu suka aje. In sun girma su ɗauka su amfani da ita. Wa kana abuhuma salih. Babansu kuma Allah ya yarda shi salihi. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Saboda haka domin tsaron wannan dan babansu salihi ne, sai Allah ya sa annabinsa da bawan Allah su zo su yi aiki, wannan mesin wannan lebura su yi aiki don kariyar aikin bawan Allah salihi wanda shi ma lokacin rayuwarsa ya yi irin haka. Sai aka kula da ‘ya'yansa marayu domin sanda yake rayuwa ya kula da ‘ya'yan wasu waɗanda suke marayu. Saboda haka muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin lada da baki ɗaya. Allah kuma ya saka mu bayan Allah da alkhairi, Allah ya ƙarfafa mana gwiwa a wannan aiki na alkhairi. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya sauka da albarkarsa, ya ƙara albarka a wannan majalisi mai albarka, yadda Allah yake haɗa mu a wannan majalisi wanda kamar kwanakin kar su ƙare. Akwai ban damuwa idan muka yi tunanin.